Gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki wanda sai da na fasa wayana wurin murna. Gaskiya na ji daɗi sosai lokacin da aka sanar da ni cewa ina ɗaya daga cikin mutum uku da suka zama gwarzaye. Sunana Maryam Umar daga jihar Sokoto. An haife ni a jihar Sokoto, na yi karatu a Tambuwal, na primary can, na yi secondary a can da karatun Islamiyya. Yanzu kuma ina jami'ar Ɗan Fodiyo ina karanta fannin shari'a. To dai dama ina da sha'awar rubuce-rubuce kuma ni marubuciya ce. So tun farko tun 2016 da na fara ganin sakamakon wannan gasar ta BBC, na ji ita ma ina da sha'awar in shiga don in nuna tawa basirar nima. To da yake ba zan iya cewa ga shekarar da na fara rubutu ba dai ainihin rubutu, saboda nakan yi rubutu a can da in rubuta a littafi kawai in ajiye. To daga baya a 2014 da na ga ana rubutu a social media online, sai ni ma na yi ƙoƙari a shekarar na fara rubutu a social media. Na fara rubuta littattafan Hausa na soyayya ko kuma na kasuwar Kano. Ƙalubalen da na fuskanta bai wuce daga farko dai na ɓoye ina rubutu a gidanmu saboda abu ne da ban tashi na ga ana yi ba gaba ɗaya community ɗina ba dai inda na tashi. To sai na yi ƙoƙarin ɓoye sunana. Na daɗe ina rubutu amma ba da ainihin sunana ba. So sai da na ga labarin rubutun da nake ya karɓu ma har a gida akan tambaye ni da Allah wace ce mai wannan rubutun, da Allah ta tura mana kaza kaza. Sai na ce a to tunda abin ya karɓu ma ai ashe ba mugun abu ba ne, to ni ma zan iya bayyana kaina. Sai a lokacin ne na bayyana kaina a rubutu. Sai kuma ƙalubale na gaba shine akan masu rubutu a online dama suna gamuwa da wannan ƙalubale shine na makarantarsu. Akan samu saɓanin fahimta da kuma rashin uzuri da suke ma mutum in ya fara rubutu ko wani uzuri ya gifta mishi, tunda akwai karatu kuma dole zaka je kai karatu. To su ba sa tunanin kana da wani uzuri na daban, su dai kullum burin su in ka fara nan take a ba su abu a hannu nan take ka yi rubutu su karanta. Kuma wanda ma daga farko ba da kuɗi ba ne, kyauta ne, amma still wani zai zo ya gaggaya maka magana cewa ka fara rubutu ka ajiye me a walaƙanci ne kaza kaza. Shine ƙalubalen da na fuskanta a rubutu. To ni dai burina kullum bai wuce duniya ta ji muryar matan Arewa ba, a ko'ina a san da mu, sannan duk matsalolin da muke da su kowa ya ji a rubuce, tunda rubutu hanya ce da za mu isar da saƙo ta ko'ina, kowane fanni na duniya za su iya jin muryar mu a rubutu. To wannan shine babban burina, in zama babban marubuciyar da ko'ina rubutuna yakan shiga. Saƙon da nake da shi ga marubuta masu tasowa, su san cewa rubutu ba abu ba ne da za su ɓoyewa, talent ne da ake haihuwar mutum da shi ko kuma yakan koya. To in har kika ji kina da sha'awar rubutu, kada ki yi ƙoƙarin ɓoyewa ko kuma ki hana kanki yi. A'a, duk abin da yake damun ki ko kuma yake damun al'ummar da suke kewaye da ke, ki yi amfani da rubutu domin ki sanar da duniya. Rubutu abu ne mai kyau da ya kamata kuma a samu mata sosai a wannan fannin. Akwai matsalar shugabanci da muke da su. Ta gefen rubutu kawai za mu iya rubutu, akwai irin kamar siyasar dimokuraɗiyya da sauransu. Ta gefen rubutu za mu iya fitowa mu nuna ya muke so mu ga nan Najeriya ta zama nan gaba ko kuma Afirka, ya muke so mu ga ana shugabanci wanda muke tunanin za a samu maslaha a wurin. Sa'annan akwai gehen 'yancin mata. Mata da yawa suna da matsaloli da yawa a cikin gidajensu wanda ba su san mafita ba, amma ta hanyar rubutu mu za mu faɗa wa duniya ga abin da yake damun mu. Su kuma duniya za su ji muryar mu wanda za a kawo mana tallafi. Ok, zan sadaukar da kyautar ga mahaifiyata, sabida tana tunani da farko ta yi tunanin kan ƙarancin shekaru ko kuma ƙarancin inda na tashi, take ganin kamar anya zan iya shiga cikin manyan marubuta, in zan iya shiga in yi wannan gwagwarmayar kuwa. Na ce mata zan iya, kuma sai gashi na iya ɗin.